Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esman. A yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku je ku sa kati ba tare da kun loda wannan kun daddanna lambobin katin nan ba. Misali, zaka ga mutum irin yana sauri haka, ya siya kati kuma bai so, yana sauri irin ya loda wannan katin. To akwai wani application da zamu nuna muku wanda ba sai ka tsaya ka loda wannan katin ba, za ka ɗau wannan katin hoto ne kawai, ka ɗauke shi hoto kawai, katin nan zai shiga wayanka direct ba tare da ka je ka danna wannan lambobin jikin katin ba, ko kuma ka shiga gun dialog ɗinka ka daddanna wannan katin. Kawai za ka ɗau wannan katin hoto ne, kana ɗaukan shi hoto, duk wannan lambobin nashi zai shiga cikin wayanka. Katin za ka loda katin a wayanka ba tare da ka je ka danna wannan lambobin ba. Dan ganin yadda za mu je mu nuna muku wannan abu, ku biyo mu a ƙarshen bidiyon nan. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. To kamar da yadda muka ce, za mu nuna maku yadda za ka je ka sa kati ba tare da ka yi amfani da wai lambobin sa katin ka je ka shiga wayarka ka danna wa'innan lambobin katin ba. Kuma za ka iya amfani da kowane irin network kake da shi ka je ka sa wannan katin, ba wai sai application ɗin sai wai kana da wannan network ɗin, kowane kalan SIM gare ka za ka je ka loda kati. To misali, abin da za ka fara yi kafin ka ɗauko application ɗin nan, za ka je Play Store ne, sai ka rubuta Recharge King. Bayan ka rubuta Recharge King, zai nuno ma application kala-kala, sai ka zaɓa application ɗin da kake so. To mu dai application ɗin da za mu yi amfani da shi shine Recharge King ɗin nan, gashi nan wannan ɗin nan da kuke gani. Ko abin da za ka yi, in ka ɗauko shi, sai ka shiga cikin application ɗin kai tsaye kamar haka. Bayan ka shiga kai tsaye, zai nuna ma wannan shine fuskar application ɗin, gashi nan haka. In kana da SIM guda biyu ne, zai ce ka zaɓi wani kalan network kake amfani da shi, ko kuma a wani SIM kake so wannan katin ka sa. Gashi nan, in SIM 1 kake so, in SIM 2. To mu muna so mu sa shi a SIM 1 ne. Kawai abin da zamu yi, zamu zo nan SIM 1 sai mu danna. Bayan mun danna, kawai zamu zo nan mu danna next setup ɗin nan. Bayan mun danna next setup, to ga katin mu nan haka. Kawai za mu zo mu aje, mu ɗau hoton wannan katin kamar haka da kuke gani. Tambaya mun ɗauka hoton katin, kun ga wannan lambobin na jikin katin ya riga ya kwafe. Kawai abin da za mu zo nan haka mu danna wannan alaman good ɗin haka, kawai sai mu danna shi haka. Bayan mun danna shi haka, kawai zai zo ya shige cikin wayan mu kai tsaye. Ga yana ya ce continue. To kun ga yanzu kawai zai sa mana. To kun ga yanzu ya ce mana mun riga mun sa ₦100. Kun ga yanzu ba tare da mun je mun danna wa'annan lambobin katin ba, gashi nan ya ce mun sa ₦100, katin ₦100. To ko katin nawa ne ma kake so ka sa ba tare da ka je ka danna wa'annan abun ba, lambobin shi, kawai za ka iya sa shi ta haka ba tare da ka je ka sha wahala ka je ka danna wa'annan lambobin ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode. Tambayar mu da dawowa, wannan duka duka shine ƙarshen bidiyon namu. Da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka loda wannan katin, kuma da fatan bidiyon ya burge ku. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode.